Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode. Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da warhaka. Har yanzu muna cikin littafin Likitan Zuciya, wallafar Rahama Muhammad Rufa'i na Lele. Idan ba ku manta ba, a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne a inda muka ce, Adams yana matuƙar son shagwabar da Musulma take yi masa. Sai dai kuma inda a ce Nufaisa ta gane Adams ɗin yana matuƙar son shagwaba a rayuwarsa, ba ƙaramin so zai dinga nuna mata ba. Wannan shine abin da Nufaisat bata sani ba a jerin abubuwan da Adams yake so a rayuwarsa. Kuma duk ran da ta sani ta fara yi masa, zai iya juyawa Musulma baya. Da gaske hakan ta faru. Don wata rana Nufaisat ta gane Adams yana shagaltuwa da Musulma idan tana zuba masa shagwaba. Don haka sai ita ma ranar ta shagwabe akan dukkan abubuwan da take yi masa. Duk maganar da za ta yi masa sai ta mai shagwaba. Ai kuwa a wannan rana ta ga rikicewar Adams a kanta. Dan ƙarara ta ga yana nuna mata kulawar da tunda suke da shi bai taɓa nuna mata ba. Ta lura Musulma da yadda take masa magana. A ranar ya wani fita daga harkarta. Wannan shine dalilin da ya sa Nufaisat bata ƙara yi mai irin wannan shagwabar ba, don ba ta son wani abu ya shiga tsakaninsa da Musulma na rashin jituwa. Sai dai fa Nufaisat tana ɗan taɓa shagwabar lokaci zuwa lokaci. A nan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. Rannan malamin Taudat ya je wajen Adams babu kunya ba tsoron Allah. Yake gaya masa wai ya zo karɓar ‘yarsa Hanifa ne. Na Adams ya zuba masa ido har ya kai ƙarshen rashin kunyar tasa. Sannan Adams ɗin ya kira jami'an tsaro ya ce su kulle shi, kar su taɓa barinsa ya fito. Don zama da irin su masifa ne a cikin al'umma. Ai Malam Ismail ya yi da na sanin tunkarar Adams da ya yi da batun ya bashi ‘yarsa Hanifa. Don yanzu gashi a kurkuku yana aikin wahala cikin nadamar abubuwan da ya aikata a rayuwarsa. Wata 6 da tarewar Musulma ta samu juna biyu, inda bai wani zo mata da wani laulayi ba, har ta kai watan haihuwarta, inda ta samu ‘ya mace kyakkyawa, son kowa kin wanda ya rasa. Yarinya ta ci suna Nufaisat. Aiko Nufaisat ta yi tsalle ta yi murna na farin cikin takwarar da mijin nata ya yi mata. Haka Musulman ta taya ta farin ciki sosai, sam babu wani abu a ranta. Sati 2 da haihuwar Musulma aka yi auren Salim kanin Adams, inda Salim ɗin ya tare da amaryarsa Iyami a cikin gidan daɗin sashin mahaifiyarsa. Inda ita mahaifiyar tasa, wato Hajiya Ruqayyat, take gidansu ana ci gaba da yi mata magani, amma kamar ba a yi mata. Haka Taudat hauka babu sauƙi, sai dai kawai mai mata fatan samun sauƙin a nan gaba. Yawo da Musulma da Adams har da Nufaisat da kuma Ammi sun je rigar Malam Jauro sun yi masa godiya da kulawar da ya bawa Adams, inda ya ji daɗi sosai don ya ci gaba da kiwata wa Yawo dabbobinta. Daga ƙarshe dai haka Yawo ta ce ya riƙe shanun sun bar masa, har kukan daɗi sai da Malam Jauro ya yi musu. Mutanen rigar kuwa sun yi mamakin ganin Adams da tunanin dama haka yake babban mutum. Haka da suka dawo, Musulma bata manta da Hafsat ba, wacce ta taimaka musu a gidan Hajiya Batula. Don takanas ta Kano, Adams ya sa jami'an tsaro suka je gidan aka kama Hajiya Batulan. Abin ya yi kyau sosai, dama idan ka ji irinsu suna cika baki, ba su taɓo yaran manya masu kuɗi ba ne. Hafsat ta yi murna sosai da irin karamcin da Musulma ta yi mata. Don kuɗi mai yawan gaske Adams ya bata, akan ta yi aure ta kuma jajari, kar ta ƙara zuwa aiki wani gidan. A nan Musulma take tambayar ta yadda suka kaya bayan tafiyarsu. Sai take bata labarin ai babu abin da ta yi, amma ta yi mamaki sosai don ta yi bincike kowa ya tabbatar mata bai ga fitarsu ba. To, yau dai wannan rana ita ce mummunar rana ga Musulma. Yau Musulma tun safe take jin gabanta na faɗuwa. Ta rasa me yasa take jin hakan. Don haka kasa haƙuri ta yi, ta tashi ta nufi sashin Nufaisat don ta gaya mata. Lokacin kuwa ƙarfe 8 ne na safe, don har su Khalid sun tafi makaranta. A nan falo ta ganta ita da Adams, da alama Adams ɗin ya gama breakfast ne yake ɗan hutawa kafin ƙarfe 8:30 ta yi ya fita zuwa ofis ɗinsa. Da damuwa Musulma ta zauna a gefensa ta ce, "Antina, yau na rasa me yake min daɗi a duniyar nan. Gabana sai faɗuwa yake, kamar wani abu zai faru da wanda nake so.
Murmushin Nufaisa ta yi mata da tashi ta dawo kusa da Musulman ta ce, "Ki kwantar da hankalinki, insha Allah babu wani abu da zai faru." Tashi Adams ya yi da zuwa kusa da su ya kama hannun Musulman ya ce, "Baby na, ki kwantar da hankalinki kamar yadda antinki ta ce. Insha Allahu babu abin da zai faru, kin ji?" Kuka Musulma ta saka musu da cewa, "Wallahi ba ku ji yadda nake ji ba ne a raina. Ji nake yi kamar zan rasa kaya Adams, kamar zan rasa ki antina, kamar zan rasa ki anti Nufaisat, kamar zan rasa yawo, kamar zan rasa yarana, kamar zan." Adams bai barta ta ƙarasa ba ya rufe mata baki da cewa, "Ya isa haka, ya isa." Shirin Musulma ta yi cikin zubar hawaye, sai ta kalli Nufaisat ta kalli Adams. "Ba na son kina yin irin wannan maganar, baby na. Ko da a ce kina jin hakan, kamata yayi ki fara gaya wa Allah kafin ki gaya mana." Adams ya faɗi hakan yana mai janye hannunsa daga bakinsa da ya toshe mata. Ita dai Musulma shiru ta yi masa, don kuwa ba za su gane abin da take ji a ranta ba ne. Ita ko Nufaisat murmushi ta ƙara sakar mata da goge mata hawayen da suka zubo mata ta ce, "Babu abin da zai faru ƙanwata, ki daina kuka kin ji, ba na son kukanki." Murmushin yaƙe Musulma ta yi mata da janye hannunta daga na Adams ɗin, ta kama hannun Nufaisat ɗin ta ce, "Antina, ina son ki gaya min wani abu don Allah." "To ina jin ki, Musulma." "Anti, ki min alƙawarin ba za ki tafi ki bar ni ba." "Haba Musulma, idan na barki in yi rayuwa da wa?" "Yauwa antina, don Allah kar ki bar ni kin ji?" Ta kai ƙarshen zancen nata da ƙara zubo da wani zazzafan hawayen. Adams baya son kukan ɗaya daga cikinsu. Don haka tayar da Musulman yayi da rungumar ta yace, "Ki je ɗakin ki ki yi sallah raka'a biyu, ki roƙi Allah ya sa koma menene ya zo miki da sauƙi kuma ya sa ya zama alkhairi." Yana gaya mata hakan ya sake ta da yi mata nuni da hannu akan ta fita kar ta ji komai. Har ta kai ƙofar fita ta juyo da kallon ta gare su ta ce, "Don Allah yayana, kar ka bar ni kaji, wallahi ina son ka." Kallon junansu suka yi shi da Nufaisat, sannan suka mai da kallon su gare ta ya ce da ita, "To ba zan bar ki ba, shikenan." Yana gaya mata hakan ta fice daga falon. Adams ya rungumi Nufaisat da sakar mata da murmushi ya ce, "Na ji a jikina kamar wani abin na son faruwa. Kin ga ba ta taɓa rikice mana irin na yau ba." Ƙara lafewa a jikinsa Nufaisat ta yi da cewa, "Ai tun jiya gabana yake faɗuwa kamar za a yi mutuwa." Ai Adams yana jin hakan ya ɗago da fuskarta zuwa ga kallonsa cikin tsoro ya ce, "Wa kike tunanin zai mace?" Hawaye ne ya zubo mata ta ce, "Ni ma ban sani ba mijina, kawai dai na fi jin faɗuwan gaban yana ƙara yawaita a yanzu." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shine abin da Adams ya faɗi tare da ƙanƙame Nufaisat kamar an ce masa ita ce za ta mutum. Limshe idanta Nufaisat ta yi cikin jin wani iri a jikinta. Ya miƙar da ita ya zaunar da ita akan kujera. Cikin rikicewa yake ƙare mata kallo da cewa, "Ko ma menene zai faru, ina roƙon Allah da ya bar ni da matana." Murmushin Nufaisat ta yi masa, hawaye ya ƙara zubo mata da cewa, "Na tsinci kaina da son binka asibiti yau mijina. Don Allah kar ka ce a'a, ina son kawai na ganni da kai ne, saboda ina jin wani mafificin tsoro a raina. Kamar idan ka tafi wani abu zai faru da ni ko kai." Kallo ɗaya za ka yi wa Adams ka gane ya ƙara rikicewa. Don haka tashi ya yi da shiga bedroom ɗinta, ya ɗauko mata mayafinta, ya yafa mata yana cewa, "Tashi mu je matata, don nema a yanzu yadda nake ji a raina, ba zan iya tafiya na barki cikin wannan yanayi ba." Kafin ta bashi amsa, kiran Yusuf ya shigo wayarsa. Cikin sauri ya ɗauka, inda Yusuf ɗin yake ce masa, don Allah ya taho asibiti da sauri, yanzu ya kawo hajiyarsu, yau kam jikin nata babu sauƙi, domin har aman jini take yi. Amma Dr. Ibrahim ya ba ta taimakon gaggawa ta samu bacci. Amma duk da haka shi dai kawai ya zo, don ya fi gane aikinsa fiye da na Dr. Ibrahim ɗin. Rantsa idonsa Adams ya yi da ce masa gashi nan zuwa. Haka suka fito, masu tsaronsa suka buɗe masa ƙofar mota suka fice. Sam ko ta kan Musulma Adams bai bi ba. Don haka Musulma na jin fitarsu ta shiga wanka sama-sama da ɗaukar Little Nufaisat ta yafa mayafinta ta fito tana cewa direban gidan ya bi mata bayan sa'antinta Nufaisat idan ya san inda suka nufa. Ya ce mata babu mamaki asibiti suka tafi. Ta ce masa to maza ya kai ta gunsu. Da yake Adams yana baya, direbansa ne mai tuƙa su. Don haka Nufaisat na jikinsa ta yi lab da ita kamar matacciya. Adams yana jin hucin zafin da jikinta yake yi. Nan ya fahimci zazzafan zazzaɓi ne ya shige ta. Ai babu shiri ya ɗago fuskarta a rikice yake cewa, "Nufaisat, Ke Nufaisat, wai menene yake damun ki ne? Shiru ta yi masa, tana mai lumshe ido da buɗewa kaɗan-kaɗan. Iya rikicewa, Adams fa ya rikice. Don haka a cikin tsawa yake cewa direban nasa ya ƙara gudu. Sam Nufaisat baki ya rufe, don ba ta cewa ballantana mm. Suna isowa ya kwantar da ita akan ɗaya daga cikin kujerun ofis ɗin nasa. Yusuf ya ce masa, "Lafiya? Menene ya same ta?" "Wallahi Yusuf, yanzu fa kamar wasa zazzaɓi ya kama ta. Bar na kira Dr. Aryan ya duba min ita." Nan ya kira Dr. Aryan ya hau duba masa ita. Aiko Dr. Aryan ya gane zazzafan zazzaɓi ne ya shige ta nan take. Don haka su je su kwantar da ita a kan gadon asibitin domin a bata cikakkiyar kulawar da ta dace. Nan Adams ya ɗauki Nufaisat don kai ta ɗakin da ke da gado. Aiko yana kwantar da ita sai ya ga kamar bata numfashi. Ai a rikice ya kai kunnensa saitin ƙirjinta don ya ji tana numfashin ne ko kuwa bata yi. Ai kuwa jin Adams ya bata bata numfashi. Don haka cikin wani yanayi mai tafa da tashin hankali, Adams ya hau girgiza ta yana cewa, "Nufaisat, ke Nufaisat, ke matata, don Allah ki tashi, don Allah na roƙe ki ki tashi kin ji? Nufaisat, Nufaisat, haba Nufaisat, kar ki min haka mana." Ina shiru Nufaisat ba ta da alamar amsawa Adams. Don haka sai ya sake ta, ya ja da baya-baya, hawaye na zubo masa, tunaninsa ta mutu. Ya kalli Dr. Aryan, ya kalli Yusuf da ke waje yana kallon abubuwan da ke faruwa ya ce da su, "Nufaisat ta tafi, ta mutu ta bar ni. Zan iya rayuwa kuwa?" Yana faɗin hakan ya zube a ƙasa sumamme. Nan Yusuf ya shiga ɗakin da matuƙar rikicewa. Ya taimaka wa Dr. Aryan suka sa shi akan wata kujera da ke ɗakin. Da ƙyar da siɗin goshi Dr. Aryan ya samu Adams ya farfaɗo. Lokacin kuwa akan idon Nufaisat ya farfaɗo. Don haka suna haɗa ido, ta sakar masa wani murmushin yaƙi da cewa, "Na ɗauki kwanaki 3 mijina ina jin wani yanayi a jikina da faɗuwar gaba. Haƙiƙa Musulma ita ta ji abin da ta ji a yau a ranta mijina. Ina son rayuwa da ku, amma hakan ba zai yiwu ba, saboda lokaci na yayi. Don haka dole na tafi na barku." Ta kai ƙarshen zancen nata da zubo da wani hawaye mai ɗumin gaske. Sannan ta ci gaba da cewa, "Na gode wa Allah da ya sa kake da Musulma mijina. Ina son ka riƙe ta amana." Ka Adams bai bari ta ƙarasa zancenta ba, ya katse ta da cewa, "Wa ya faɗa miki idan babu ke zan iya rayuwa? Ban yi zaton abin da nake faɗa miki a kullum zai kasance a wannan ranar ba. Ni ma gasu sun zo da fararen kaya, suna son ɗaukar rayuwa ta Nufaisat. Don haka ina yi wa Musulma fatan alkhairi a rayuwarta, domin kuwa za ta yi rashi biyu a lokaci ɗaya." Musulma tana jikin windo tana jin dukkan abin da suke yi kuma tana kallon abin da ke faruwa tun lokacin da Yusuf ya shiga ɗakin. Ta fahimci ba mamaki ko su Nufaisat ɗin suna ciki. Don ta duba ofis ɗin Adams ɗin baya nan. Hakan ya sa ta isowa wajen ta tsaya a jikin windon ɗakin. Ganin Nufaisat kwance, Adams kwance. Ƙara tsaye da kallonta Nufaisat ta yi a kansa ta ce, "Za ta zama abin tausayi mijina. Ina son Musulma ta samu farin ciki mai ɗorewa." Ta kai ƙarshen zancen nata da mai da kallonta zuwa ga Musulma wacce fuskarta ta wanku da jiƙewar hawaye. Sai kawai Nufaisat ta sakar mata murmushi da cewa, "La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Tana faɗin hakan Adams ya rintse idansa yana kallon Yusuf ya ce, "Ka gani ko? Ta tafi, wallahi ta tafi, kamar yadda ta tafi, haka ne ma zan tafi. Ina roƙonka don Allah, ka auri Musulma, ka bata kulawar da ta zarce wacce nake bata. Dan nima." Bai ƙarasa yi wa Yusuf zancen ba, ya bige da ci gaba da faɗin La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Nufaisat ta tafi. Adams abokina wanda ya zama ɗan uwa a gare ni, abokin hira, abokin wasa da dariya, abokin kasuwanci na, mai gaskiya, mai amana, kuma mai kirki, wanda ya san abin da ya dace. Ya bi ta. Yana gama faɗin hakan Yusuf ya faɗi ƙasa sumamme. Aiko Musulma bata san lokacin da ta yi wurgi da Little Nufaisat ba, ta ƙwalla ƙarar da duk asibitin sai da suka ji ta. Hankalin kowa ya yo kanta. Allah ya so wata ma'aikaciyar wajen na tsaye a gefe. Ita ce ta cafe Little Nufaisat ɗin a matuƙar tsorace, don jifan da Musulma ta yi wa Little ɗin ba na wasa ba ne. Da wani shegen gudu Musulma ta faɗa ɗakin ta rasa kan wanda za ta yi a cikin Adams ko kuwa Nufaisat. Ai kawai sai ta yi kan Nufaisat, faɗi take yi, "Anti, dan Allah ki tashi.
Dan Allah, dan Annabi, antina ki tashi. Anti, kin yi min alƙawarin ba za ki tafi ki bar ni ba. Kin yi min alƙawarin kina tare da ni. Na shiga uku ne Musulma. Ta faɗa hakan da komawa kan Adams tana mai ci gaba da cewa, Ya Adams, kai ma ka tashi. Dan Allah, dan soyayyarka da manzon Allah ka tashi. Ka ce wa antina ta tashi mu ci gaba da rayuwa tare. Wallahi ina son ku, ina ƙaunar ku, ina fatan ƙare rayuwata da ku. Kuka Musulma take yi ba na wasa ba. Ta je wajen Nufaisat ta jijjiga ta, haka zalika ta je wajen Adams shi ma ta jijjiga shi. Tana ta faman roƙonsu da su tashi su ci gaba da rayuwa tare. Kaf likitocin asibitin da ma'aikatan asibitin babu wanda bai tausaya wa Musulma ba. Sannan sun tsinci kansu da mummunar faɗuwar gaba da suka fahimci Dr. Adams, wato likitan zuciya, shine da matarsa ta farko wato Nufaisat suka riga mu gidan gaskiya. A nan wasansu masu raunin zuciya suka fara kuka wiwi, suna faɗi dole Musulma ta shiga tashin hankali don sun fi kowa sanin wane ne Adams. Haka suna samun labarin matarsa Nufaisat da kirkinta da haƙurinta, kamar yadda dukkan abin da kake yi idan mutane na kanka. A ƙarshe dai bayan Dr. Aryan ya samu daidaituwar numfashin Yusuf, sai ya sa ma'aikatan wajen da su kai shi wani ɗakin. Sannan ya kalli Musulma da zubar da hawaye don mutuwar Adams ɗin ta shige shi sosai shi da matar tasa Nufaisat. Cikin wani hali ya kama hannun Musulma da cewa, ki yi haƙuri Musulma, amma ki rasa Nufaisat da Adams, rasawa irin wacce ba a dawowa. Tsayawa cak Musulma ta yi da kallonsa cikin matuƙar ƙarin shiga razana ta ce, da gaske? Ɗaga mata kai yayi alamar tabbatarwa, aiko tana ganin hakan ta faɗi ƙasa lu ta sume. Mahaifan Adams, mahaifan Nufaisat, mama mahaifiyar Taudat, yawo, ‘yan uwa da abokan arziki, kai har ma jama'ar gari. Babu wanda bai zub da hawaye akan mutuwar Adams da Nufaisat ba. Mutanen arziki, masu gaskiya da amana, masu son mutane, masu riƙo da addini, kuma masu yadda da ƙaddara. Mai sauraro, da ni da kai, ina son mu yi koyi da kyawawan halaye irin na Adams da kuma Nufaisat, don mu yi mutuwa irin tasu, irin mutuwar da kowane musulmi yake so, wato cikawa da kalmar shahada. Bacin haka, jama'ar gari da 'yan uwa su yi kukan rashinmu, su yi ta faɗin alkhairinmu, suna bin mu da kyawawan addu'o'i irin na fatan alkhairi. Ammi da Dadi sun yi kukan rashin Adams da Nufaisat kamar ransa zai fita. Haka mamun Nufaisat da dadinta da ‘yar uwarta Zainab su ma sun yi kukan rashin ta kuka ba na wasa ba. Haka Yusuf bai taɓa tunanin zai rasa Adams nan kusa ba. Don ƙaunar Adams yake yi har cikin ɓargonsa. Komai ji yayi ya tsaya masa cak. Dan ganin yayi yayi babban rashi a rayuwarsa. Ya saka a zuciyarsa zai yi rayuwa da Musulma, rayuwa irin ta gaskiya da riƙon amana. Haka zalika Musulma ta yi bala'in fita daga hayyacinta ganin rashin da ta yi. Ta kamu da ciwon zuciya, don aƙalla ya ɗebe ta shekara ɗaya kafin a samu kanta ta yi lafiya. Kullum tunaninta baya wuce yayanta Adams da kuma antinta Nufaisat sun tafi sun barta, kuma ba za su ƙara dawowa ba. Ni aka yi wa mutuwa ba kowa ba, haka take faɗi a kowane lokaci, da zarar an saka ta a gaba don ta ci abinci ko kuma ana yi mata faɗan ta tsaida tunaninta. Ita ma Hanifa shekara 2 tsakani ta bi bayan Nufaisat da Adams, sakamakon amai da gudawa da ta yi. Da ke Yusuf ya saka a ransa zai rayu da Musulma kuma zai aure ta, sai kawai ya ji a duniya babu macen da yake so kamar ita. Don haka bayan rasuwar Hanifa da wata 2, ya je gun Ammi, ya ce mata, shi fa yana son a ɗaura masa aure da Musulma. Lokacin Musulman tana falon a lokacin da yake maganar. Don haka Ammi ta ce mata, to ta ji abin da Yusuf ɗin ya ce mata, shin ta amince? Kallon Ammi ta yi, hawaye ya zubo mata da cewa, wallahi na amince tun lokacin da ya Adams ya ce masa ya aure ni. Murmushi Ammi ta yi da sun koyar da kai, ta share hawayenta, don ba ta son ta ji an ambaci Adams ɗin. Yanzu yanzu sai kewarsa ta dame ta. Daurewa Yusuf ya yi da ƙarasawa wajen Musulma ya share mata hawayen. Ya ce, gobe nake son a ɗaura mana aure bebi na. Kallonsa da sauri Musulma ta yi, don a duniya ba ta taɓa mance duk wata kalma da Adams yake kiranta da shi. Don haka a hankali ta ce, ko yanzu ne ina son a ɗaura auren ya Yusuf. Ƙara share mata hawayen yayi da faɗin, kin tabbatar? Ɗaga masa kai ta yi alamar tabbatarwa. Sai ko ya tashi da kallon yawo ya ci gaba da cewa, Zan yi wa Daddy magana yanzu yawo, tun da gobe Juma'a ne za a ɗaura auren namu bayan idar da sallar Juma'a. Don Allah yawo, kar ki fita sa'ammi akan cewar sai sun shirya min ita kafin a kawo ta. Kawai idan dare yayi a kawo min ita haka, don na shirya mata komai. Idan ko kun ƙi, zan zo da kaina na ɗauki abata. Yana faɗin hakan ya fice daga falon ya nufi wajen shakatawar gidan don ganawa da daɗin. Murmushi Ammi ta yi da matuƙar ƙaunar Yusuf ɗin, don tun lokacin da ta rasa Adams ya ƙara shige musu. Yana nuna musu idan sun rasa Adams, ai suna tare da shi da Salim. Wannan abu yana yi wa Ammin daɗi sosai. Haka yawo ta sa Ammi ta saka aje wajen masu sai da kayan magungunan gargajiya, a nemo mata wasu saiwoyi ta haɗa wa Musulma magunguna. Aiko nan Ammi ta sa 'yan aikinta suka je suka samo wa yawo dukkan abin da take buƙata. Sannan ta daka na dakawa, ta dafa na dafawa, nan ta haɗa wa Musulma abubuwa daban-daban. Ita kanta Musulma duk da cewa a ranar ne ta fara amfani da haɗin, amma sai da ta ji canji a jikinta. Yawo faɗi take yi, dama saboda 'yar albarka Nufaisat na ƙi miki haɗin mallakar miji, saboda na san idan na yi wa Nufaisat ɗin hakan ban kyauta mata ba. Amma yanzu, tunda Allah ya ɗauke su, sai a yi wa Yusuf. Murmushi Musulma ta yi kawai tana ƙara tuna Nufaisat da kuma mijin nata Adams. Nan hawaye ya zubo mata. Ita ma yawon hawaye ne ya zubo mata. Ta yi saurin sharewa, wai don kar ta ƙara karyawa Musulma zuciyarta. Aikowa washe garin ranar aka ɗaura auren Yusuf da kuma Musulma. Auren da ya tara manyan mutane. Don abokantakar Yusuf da Adams ba ƙaramin ƙara wa Yusuf ɗin farin jini ta yi ba a gun jama'a. Hakan ya sa aka san Yusuf ɗin kamar yadda aka san Adams ɗin. Haka kuma kun ga Daddy ne ya ba wa Yusuf ɗin auren Musulma. Wannan ma yana ɗaya daga cikin abin da ya sa auren ya samu albarkar mutane masu ɗimbin yawa. A ranar kuwa aka kai Musulma gidan Yusuf, gidan da Yusuf ya ɗau shekara da shekaru yana tsari a kansa. Musulma ta yi kuka sosai kamar ranta zai fita, sakamakon tunawa da ta yi, ashe zamanta da Adams da Nufaisat na ɗan wani lokaci ne. Salim ƙanin Adams ne kawai ya rako Yusuf gidan nasa, don a yanzu shine wanda Yusuf ɗin ya yarda da shi ya shiga cikin al'amuransa, kasancewar ya yaba da hankalinsa. Tsiya Salim ya shiga yi wa Musulma akan wai ta kula masa da yayansa a karo na biyu, kamar yadda ta kula masa da na farko, idan kuma ba haka ba zai hukunta ta. Murmushi kawai Musulma ta yi, kanta na cikin mayafi, kamar dai yadda amarya mai kunya take yi idan an kai ta ɗakinta. Bayan Salim ɗin ya tafi, kulle ma keken gidan nasa Yusuf ya yi da dawowa gurin Musulman. A hankali ya ɗane gadon da yaye mata mayafin kan nata yana cewa, "Haba baby na, wannan rufe kai haka, ai sai zafi ya illatar min da ke." Murmushi ta sakar masa, sai ya kama hannunta ya fara magana da cewa, "Mu biyu iyayenmu suka haifa baby, daga ni sai ƙanwata. Ina matuƙar santa da yawa, don haka ina son ke ma ki so ta don Allah, da gaskiya, har yanzu ba ta da kowa sai ke. Kin ga hajiyarmu mai kula da mu ba ta nan, ta bi bayan su Adams. Don Allah matata, kar ki saka wani abu a ranki akan ƙanwata wanda zai ja min matsala da ke. Ina son ki Musulma, sannan ina son ƙanwata. Ina son ki zama uwa a gare ta tun daga yanzu, duk da cewar ta girme miki." Ƙara kafe shi da ido Musulma ta yi da cewa, "Wallahi zan rayu da ƙanwarka lafiya da gaskiya da kuma amana har izuwa ranar da za mu kai ta gidan mijinta, kai har ƙarshen rayuwarmu ma. Dan ban ci karo da wani mugun hali ba a zamana da kakata yawo. Sannan na ƙara samun wata tarbiyyar a gun antina Nufaisat. Haka zalika na samu adalci a so tsakanin zamana da yayana Adams. Ina tabbatar maka ba za ka yi da na sani a zamana da kai ba." Yusuf a yanzu ya girma sosai don zai kai shekaru 39 ko ma 40 a taƙaice. Amma idan ka kalle shi, za ka yi tunanin ɗan shekara 28 ne, saboda yadda hutu yake tare da shi. Sam ba shi da wata matsala a rayuwarsa. Yana matuƙar buƙatar mace mai haƙuri, mai kyau, wacce ta tara dukkan wani abu da ɗa namiji yake buƙata a gun macen aurensa. Sannan yana buƙatar mace shagwaɓaɓɓiya, wacce ta san salo da kuma kala-kala na shagwaɓa. Tunda Adams ya mutu, Yusuf ya tabbatar Musulma ta tara dukkan waɗannan abubuwan da yake so a gun macen aurensa. Yawa baby na, na gode sosai da bani wannan tabbaci da kika yi. Ina son yanzu ki je kiyo alwala mu yi sallar godiya ga Allah. Cikin sauri Musulma ta ce da shi, Yau ba na sallah. Zaro ido Adams ya yi cikin damuwa ya ce, "La ilaha illallahu." Murmushi Musulma ta sakar masa da cewa, "Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Me na saurin sakar salati haka? Baby na, wallahi ba za ki gane ba ne." Murmushi ta yi da faɗin, "Kaga, dama fa wasa nake maka, duk da dama yawo ta ce mun wai." Sai ta rufe fuskarta da hannayenta ta ki ƙarasa maganar tata. Murmushin jin daɗi ya yi da zare hannuwan nata daga fuskarta, ya ce da ita, "Tashi mu je mu yi nafila raka'a biyu, mu roƙi Allah ya ba mu zaman lafiya a cikin auren namu." Haka kuwa aka yi, bayan sun idar da sallar, ya yi addu'o'i na godiya ga Allah da ya ba su zaman lafiya a cikin auren nasu. Sannan ya ba ta kayan marmarin da ya tanadar mata. Daga nan labari ya canja. Washe gari bayan ya dawo daga masallaci, ganin ta yi a zaune a gefen gado, da alama fitowarta kenan daga wanka. Haka ya sa ya durƙusa a gabanta da kama hannuwanta ya ce da ita, "Wallahi baby na, ban taɓa tunanin da ke zan faro rayuwata ba. Ni ma haka mijina, ban taɓa tunanin zan yi rayuwa da kai ba. To yanzu ya jikin naki?" "Da sauƙi kawai zan ce maka mijina." "To shikenan, Allah ya baki lafiya. Amma ina tabbatar miki da cewa zan ƙaro mata." "Ai mijina, kishiya idan irin antina ce ina santa kuma ina ƙaunarta har gidan aljanna. Don Allah mijina, ka bar ni na rayu da kai ni kaɗai, ba don ina ƙin kishiya ba, sai dan ba na son irin Taudat da ta sa antina da kuma yayana kuka. Wallahi, tun da nake a rayuwata, ban taɓa son wata ‘ya mace kamar ki ba Musulma. Kuma hakan ya faro ne tun daga lokacin da Adams ya danƙa min wasiya a kanki." Murmushi Musulma ta yi da cewa, "Na gode wa Allah da ya sa kai ne ka zama miji a gare ni a karo na biyu. Saboda na san za ka ji da komai nawa. Ina baka tabbacin baka da matsala da ni, don sai yadda kai da ni." Murmushi ya yi da sakar mata kiss a hannu ya ce, "Bayan ji da ke, har da 'ya'yanki zan ji, domin ba zan bari su yi kukan rashin mahaifinsu ba. Don ƙaunar Adams a jini na yake. Allah ya raya min Khalid, Khalil da kuma Rahama tare da Little Nufaisat." Ya kai ƙarshen zancen nasa da tashi tsaye. Aiko cikin sauri Musulma ta dafe ƙirjinta, ta ce, "Wayyo Allah zuciyata." Ai a rikice Yusuf ya kalle ta da cewa, "Me ya damu zuciyar taki?" Ta ce masa, "Zafi take min yanzun nan." Da matuƙar tashin hankali ya ce da ita, "Don Allah ki rufa min asiri, domin likitan zuciyar ya mutu." Dariya Musulma ta yi da dukan ƙirjinsa ta ce, "To ka zama shi mana." Ya ce, "Hmm, amma don Allah da gaske ba kya jin ciwon zuciyar ko?" Gyaɗa masa kai ta yi da cewa, "Kwantar da hankalinka mijina, idan ina tare da kai, babu wani ciwon zuciyar da zai same ni. Ballantana mu fara tunanin inda za mu samo likitan zuciya." Mai sauraro, ƙarshen wannan littafi namu kenan mai taken Likitan Zuciya, wanda Rahama Muhammad Rufa'i na Lele ta wallafa. Da fatan kun ji daɗin yadda wannan labari ya zo muku, tun daga farkonsa har zuwa ƙarshensa. Muna godiya ƙwarai da gaske ga ɗanban mutanen da ke aiko mana da saƙonnin addu'o'i, fatan alkhairi da kuma shawarwari. Allah ya bar zumunci. Da fatan za ku biyo mu domin jin mu ɗauke da wani sabon littafin wanda zai faɗakar da ku ya kuma nishaɗantar da ku. Taku har kullum Zainab Abdulrahman Mai Agogo nake cewa na bar ku lafiya.